Kuma Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala sai ya taimake mu, sai muka samu wani abu wanda muke ganin cewar wannan abun bakin gwargwado lallai haƙiƙanin gaskiya abu ne wanda za a iya samun wani abu a cikinsa. To bakin gwargwadon misali, kamar yanda mun ƙara yin wannan abun, mun samu ga wani shi kankin kanshi wani dutse, gashi kamar haka, gashi kamar haka. Wannan shi ma yayin da muke yi, bakin gwargwadon misali, mun samu wannan abun shi ma gashi kamar haka, kamar kwalli ya kai kasancewa kuma ba kwalli ba ne ba. Shi kuma wannan za ku ga kamar dutse, amma ya kai ga kasancewa muna ganin cewar ba dutse ba ne ba. To bakin gwargwadon misali, dukkanin lokutan da za mu ce za mu jarraba wannan sirri wanda muka samu, to mukan yi wata tsuntuwa, amma muna tambayan mutane waɗanda suke yin harka ta ma'adanai, dan Allah dan Annabi ku taimake mu kamar yanda muke taimaka muku da laƙunƙuna da wasu sirrurruka bakin gwargwadon misali waɗanda mafi yawancin mutane sukan ƙaru da su. To amma ya kai kasancewa mu kankin kanmu gashi muna neman ƙaruwan, muna neman sanin, amma mutane kuma sun yi shiru, ba wanda ya wata magana. Da Allah ku taimake mu, ku hiɗi mana waɗannan abubuwan menene, domin muna son mu taimaki matasanmu mu saki wannan sirrin. Bakin gwargwadon misali, na tabbatar da yanda ake cikin hali na ƙaƙanikayi a cikin wannan ƙasar, in Allahu ya da idan muka saki wannan sirrin, da yarda Allah mutane waɗansu za su samu ababen yi da yawa. Na gode. Sunan dai Alhaji Nura Ikon Allah, sai kallo.